Alhamdulillahi, akan hudubata ta yau shine Yawmul Arafat. Zai magana kan Yawmul Arafat da kuma kwanaki 10 da muke ciki a cikin wannan wata. So yau muna 3 ga wata, watan ya fara ran Laraba, yau Juma'a muna 3 ga wata. To Alhamis mai zuwa shine zai zama 9 ga wata, ranar Arafa. 10 ga wata shine zai zama ran Juma'a kamar rana ita yau kenan, wanda za a yi sallan Idi, Idil Ufiya. So yau muna ga 30 ga watan Mai, watan 5 kenan, 2025, kuma muna 3 ga watan Zulhajji, 12 kenan. Shine wata na ƙarshe na watan musulunci, 1446. To shine na yi shirya wannan hudba akan kwanakin nan masu falala wanda Annabi ya yi magana a kai. Ya ce ƙala sallallahu alaihi wasallam, ma min ayyamul amalu salih ahabbu ilallahi min hazil ayyam. Babu cikin ayyuka masu falala masu daraja irin waɗannan kwanaki 10 na wannan wata na Zulhajji. Shine an sahabbai suka ce, ya Rasulullah, wala jihadu fi sabilillah, ya kamar jihadi fi sabilillah? Sai ba da misali, ya ce kamar mutum ne wanda ya fita jihadi da dukiyansa da komai, bai dawo da komai ba, shi ma bai dawo ba. So kwanaki ne wanda ake ruɓanya wa mutane ayyukansa na alheri. Za a ruɓanya wa mutum ayyukan mutum, mutum ya aiki ɗaya a ruɓanya nashi so 700 ko sama da haka. Kuma aiki in mutum ya yi sai a girmama wannan aikin ya zama babban aiki. So lokaci ne kuma da ake so mutane su tsaya da ibada, a kula da salloli, sallolin jam'i, a kuma kula da nafilfilu da karatun Ƙur'ani da su istinfari, kuma mu roƙi Allah. Lokaci ne Allah yake karɓan addu'o'in bayinsu. So abun da muke da shi a duniya, mu roƙa wa duniya, mu roƙa wa ƙasanmu, mu roƙa wa jihanmu, mu roƙa wa duk inda ka zanna, ka roƙa masa alheri. So in aka samu alheri, ba daga zamaninka ba, zamani har bayan zamaninka ana samu. In abubuwa aka samu walwala, ba wajen ku kaɗai ba. Yanzu ko gona ne ta yi kyau aka yi noma, za ka samu ba garin kawai ba, za a ɗauka a kai wasu ƙasashe ko wasu garuruka ma ai. To don haka shine muke encouraging na mutane, tunda dai mun samu wannan daman, mu yi amfani da daman. Annabi ya ce mana addu'a silahul mu'min, addu'a shine makamin mumini, yanfa'u mimma nazala wa mimma la yanzil. Abun da ya faru da wanda bai faru ba shine maganinsa shine addu'a. So wannan lokaci ne mai falala, mai daraja, wanda za mu tsaya mu yi kuma mu haɗa kai. Abun da ake buƙata kuma a tallafa wa waɗanda ba su da shi, a taimaka musu. Waɗanda ake tare ma a taimaka musu. Ko mutum yana da shi ka ɗauka ka taimaka masa. Kuma ziyartan juna da kuma kyautata wa iyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wala shay'a yazidu fil umri wa yubariku fil rizqi mislu birri walidaini wa silatil arham. Ya ce babu irin abubuwa guda biyu in ka riƙe shi, Allah zai tsawaita rayuwanka, zai albarkaci rayuwanka, irin kyautata wa iyaye da kuma ziyartan 'yan uwa. A ziyarci juna. So in mu'amala yana da kyau, ana ziyartan juna, ana kyautata wa iyaye, to za ka ga rayuwar mutum zai yi tsawo kuma rayuwansa zai albarka. Shine mutane dama suke nema. So especially iyaye a kula da su. Akwai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi jihadi, sai waje aka ce ja'a rajulu ila nabi sallallahu alaihi wasallam yasta'zinul jihad. Wani ya zamo ya samu manzo Allah, ya ce yana buƙata Annabi ya bashi izinin su tafi su je su jihadi ya zama shahidi. Annabi ya ce masa, a hayyi walidaka, iyayenka suna raye? Ya ce na'am. Ya ce suna raye. Ya ce fa fihi ma fajahid. Annabi ya ce ka je can ka yi babban jihadi. So zai je Annabi su kwana ɗaya ko biyu a je yi jihadi ya dawo, yana ga zai zama shahidi, ya ce je kula da su shine. To kamar misali ranar 9 ga watan nan kuma ranar Arafa. Wannan watan ran Alhamis mai zuwa kenan shine ranar Arafa. Duk musulmi na duniya da ya je aikin hajji dole yana nan wajen dutsen Arafa, shine dutsen Rahama. So a wannan lokacin dukkan wanda ya je hajji yana waje, yana ibadansa. So su wanda suka je hajji ba za su yi azumi ba, amma wanda bai samu daman zuwa hajjin ba zai yi azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama yawmul Arafa gufira lahu sanatan amama wa sanatu halfa. Duk wanda Allah ya bashi iko ya azumi fa a ranar Arfa, Allah zai gafarta masa zunubansa na baya na shekara, na gaba na shekara.
Gaba da baya zai samu shekara-shekara Allah ya gafarta masa zunubansa. To ba a samu komai ba. Kuma a wannan lokacin Annabi ya nuna mana fa lokaci ne da Allah yake ‘yanta bayinsa daga wuta zuwa aljanna. Lokaci ne kuma Allah yake gafartawa bayinsa. Lokaci ne kuma wannan ranan Allah yake karɓan addu'o'in bayinsa. So ka je ko baka je ba, me za ka yi? Lokaci ne da ake karɓan addu'a. Ka wa kanka, ka wa jama'a da yake da su, ka wa yaranka, ka wa iyayenka, ka wa kowa addu'a. Shugabanninmu dole mu ringa tunawa da su. In Allah ya ba su iko suka yi adalci, nawa za su ci moriya? Ko da jami'an mu tsaro, in muka musu addu'a Allah ya kare su suka yi adalci a ayyukansu, irin alƙalanmu Allah ya ba su iko su yi adalci su yi da sauransu. Dukkan jama'an mu dai kowa da kowa ka sa shi addu'a. Wanda ba su da kirki Allah ya shiryar da su. So in mutum ɗaya ya shiru, mutane nawa za su amfana da shi? Kuma babban mu ringa haɗa kai, don in aka haɗa kai ba a da matsala. Ko da wani mara kirki yana wajen, dole zai yi nisa. Kuma in aka haɗa kai an huta a rayuwa. Yanzu za ka samu gona fa a tsakiyan jeji, za a je a yi noma, abincin ma sai a cire shi a ajiye buhuna a dawo gida. In dai akwai haɗin kai ba mai zuwa ya taɓa. To amma in dai ba haɗin kai a nan anguwanku, ka zo ko da rana ma wani ya kira ka a waya za ka ɗauka kana tsoro. Kada wani ya zo ya attacking naka ko wani abu. To don haka babba abu mu so juna, mu kyautata wa juna. So lokaci ne dama ya zo wanda addu'o'inmu a karɓe yake, komai a karɓe yake, za a karɓa, za a mana, to sai mu yi amfani da dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, la yutimmu imanu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku bai cika sai ka so wa ɗan uwanka abun da kake so wa kanka. To in duka mu za mu so, ka tsaya ka yi addu'a, ka kyautata wa juna, mu nisanci kuma hasada. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana alhasad ya akulul hasanat kama ta'kulun narul hadaba. Ita hasada tana cinyewa mutum ayyukansa na alheri, yadda zaka tara itace ko kero ko fetur ka sa masa wuta. Zai cinyewa mutum ayyukansa na alheri fa, amma da zaka tuna da mutum ne ka masa addu'a, duk alheri da ka roƙa masa zai samu, kai ma zaka samu. So haka kuma yanzu misali ka ɗauki wani taimako ne kai, iyayenka suna raye ko ba sa raye, ka yi da niyya Allah ya kai musu wannan ladan. Su za su samu, kai ma za ka samu kamar ka yi wa kanka ne. To don haka batun mutane su yi wa juna, wai ne na san shi fa da ɗan garinmu ne ya zama kaza, ɗan garinku ba zai zama komai ba. So don haka mu tuna da kowa, mu so juna, mu kyautata wa juna, mu yi ta addu'a. 10 ga watan shine ranar layya, ran da za a zo a yi sallah, ana idar da sallah sai liman ya yanka, a je a yi yanka. So ana so a samu dabba, misali ana son rago ne, namijin rago wanda ba dandage shi ba, sai wanda aka dandage shi, sai tinkiya, that is mace. A falala a daraja fa sai akuya wanda ba dandage shi ba, sai wanda aka dandage shi, sai shanu da raƙumi. Amma in dai a Makka wanda ake hadaya shi kuma daga raƙumi sai shanu sai rago sai akuya. To amma dabba da ake so a yanka nan ya zama lafiyayyen, ba wanda ta tsufa ta gama tsufa ko ba ta da lafiya ko tana tafiya tana ɗingishi ko mai damuwa ba. Nama ne lafiyayye mai kyau ake so kowa ya ci. So ba kowa yake samun dama koyaushe ci nama ba. Ana son wannan abun za ka raba naman kashi uku, ka ci, ka yi kyauta, ka yi sadaka. Wanda maƙwabtanka da kake tare da su, mutanen da kake tare da su, ‘yan uwanka, ka tallafa, ka ba waine, ka ba waine, ka ba waine. Ka yi kuma waɗanda ba su da ƙarfi a ba su suma, a musu sadaka. Haka ake so. Kuma ragon layya kai a gidanka in ƙarfinka ba yawa za ka iya kai da iyalanka. In kuma kuna da dama kai za ka yi iyalanka, kowa ya zai yi. So abu ne ake so a yalwata wa mutane. So don haka mu yi amfani da daman. Ka ce mana fa alwaktu kasaifi iza lam taqta'u yuqta'uka. Lokaci kamar wuƙa ne, in baka yanke shi ba sai ya yanke ka. Daman nan gashi nan, in baka yi amfani da shi ba sai ka ga ya wuce. Yanzu muna azumi, da ya zama tarihi. 10 na ƙarshe na azumi ya zama tarihi. Wannan ma yanzu za mu shiga watan, yanzu muna uku. So next week kamar haka dai mun zo na 10, kwanaki 10 da ake magana. So don haka shine muke roƙonmu mu so juna, mu kyautata wa juna, mu yi ziyaran 'yan uwa da sauransu. Kuma lokacin sallah ina so in ƙara tunatar da mutane mu kula da yaranmu, mu kula da kayukanmu. Wani lokaci lokacin sallah sai ka ga an je an organizing na wani fili ana yin abun da bai kamata ba. Ran sallah sai ka ga wani ya je ya yi shaye-shaye ko yara sun yi abu nan, ko sun je suna faɗa a wani waje, ko sun je sun tare wani, wannan bai kamata ba. Ranar sallah lokaci ne na ibada, lokaci ne na godewa Allah, lokaci ne da za mu tsaya da addu'a mu kyautata. Ko kuwa sai ka ga mutum wai ‘yarsa ta tafi ran sallah, ta tafi ɗakin wani saurayinta.
Annabi ya ce mana la yahlu wannan rajulu ma al-imra illa kana salisu shaytan. Mutum bare keɓe da wata ba, ba matarsa ba, ba komai ba, ya keɓe da ita sai ya zama na ukun su shaiɗan ne. So don haka dole mu kula da wannan. Irin wa'ansu yaranmu na ko ina suke, mutanenmu, wa'ansu manya ma za ka ga ran sallah an kawo wani baya iya ko tsayawa, ya je ya yi wa'ansu abubuwansa. To irin wannan mu kula da shi, mu yi aiki na ibada. Addini Musulunci na kyautatawa ne, don aka ce Islam shine salama. Annabi ya ce mana la yutimmu imanu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu. Imani ɗayan ku bai cika sai ka so wa mutane abin da ke so. Kuma annabi ya ce al-muslimu, wanda aka ce musulmi, man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, wanda ake samu salama a bakinsa da hannunsa. To aka ce man kana yumin billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw yasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama ya faɗi alheri ko ya shiru. To haka addini Musulunci kyautatawa. So don haka ƴan uwa, wannan dama lokaci ne da ake karɓar addu'o'i, lokaci ne da za mu yalwata wa mutane, lokacin da za mu samu abun da ba ƙarshe. So don haka ina encouraging namu mu tsaya da addu'a, ƙasanmu, mu ƙaya duniya, iyayenmu, shugabanninmu, jami'anmu na tsaro, alƙalanmu da sauran dukkan malamanmu, malaman makarantu da sauransu duka, da yaranmu, komai mu sa shi addu'a. Allah ya shirya mana, Allah ya karɓa mana addu'a. In addu'o'in nan suka yi to an huta. Kuma mu tsaya da addu'a wanda suka rasu, Allah ya ba su gidan Aljannatul Firdausi. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani, don mu ma za mu zo mu tafi. Mara lafiyan mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Wata rana kai ma za ka yi rashin lafiya, ana maka wannan addu'a ya taimake ka. Wanda suke cikin wani matsala a rayuwa Allah ya yaye musu. Mu kuma Allah ya kare mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya sanya mana albarka da zuriyoyinmu da ƙasarmu. Assalamu alaikum wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.